Cece-kuce ya ɓarke a daidai lokacin da aka kama shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya a jihar Kano. Wato shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na ƙasa baki ɗaya, kuma al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Wasu daga cikin wato ƙungiyoyi na Izala sun fara tofa albarkacin bakinsu, wasu kuma suna yi musu martani. To za mu karanta martanin da ɗaya daga cikin ɗan Ƙadiriyyan ne ina zaton ya yi magana akan ƙungiyar Izala. To amma za mu gaya musu gaskiya kuma mu faɗa musu adalcin da ya kamata a ce a yi shi ne kowa ya kalli laifin ɗan uwansa kuma ya faɗi gaskiya akan ɗan uwansa komin ɗacinta. Bari mu fara karanta abin da shi wannan bawan Allah yake, wanda yake kamar daga cikin karatun nasa da wani karanta, yana nuna goyon bayansa ne ga wato shi wannan malami da aka kama. Wanda yake cewa ɗan Izala wato na ƙarshen, wato yana da ƙarshen rashin kunya, wato rashin kunya na ƙarshen namba. Lamarin mutanen nan akwai rashin kunya sosai. Wai har ɗan Izala ne zai zo wato yana yayata tuhumar wani malamin addini wanda ba ɗan firƙarsa ba a matsayin wato tozarci, wato da ƙarawa wato girmama abun ko kuma tunzura abun. Wanda yake cewa shi macuci ne, amma ga wanda ya san halinsu sam ya ƙi bayani a kansu kuma ya ƙi bayyanawa. Ma'ana shi ɗan Izala ya san akwai wanda dama ba su da gaskiya ko kuma wasu ma 'yan handama da babakere ne, saboda rashin kunya ya ƙi wato bayani a kansu. Sai ya ce wannan sabida rashin imani, domin kuwa shi imani alamarsa na bayyana ne ga mutum mai wanda, wato ga mutumin da wanda aka same shi da kunya. Sai ci gaba da cewa babu wanda bai san cewa Izala an gina ta ne akan raina manya, damfara, wato fitar da mutane daga musulunci da ta'addanci ba, kuma babu wanda bai san wato badakalar malamansu ba a wannan wato ƙasar tamu, sabida duk wani wato nau'i na ha'inci wato babu wanda ba su yi ba. Sai kama lissafa kaɗan daga cikinsu, sai ce cin kuɗin, wato kamar yadda ɗaya daga cikin malamansu ya taɓa magana ya tuhumi ƙungiyar Izala da waɗannan abubuwan da zai zayyana. Sai ce cin kuɗin makamai da ku, ɗaukar nauyin ta'addanci da ku, cin kuɗin marayu da ku, damfara wa 'yan siyasa da ku, kuɗin masallaci da ku, kai har da kuɗin ma wato gawa cinsu da ku. Sai ci gaba da cewa waɗannan fa duk abubuwan da na faɗi sun ci kuma suna kan ci, amma sai dai rashin ta ido. Wai sun ce za a zo ana tuhumar mutum akan abin da ya shafi harka ta wato cinikayya, har su zo suna yayatawa, wanda ni ina da yaƙini akwai wato sa hannu su cikin wannan zubar da mutuncin wannan babban malami. To wallahi mu ba za mu ce ku daina ba, kuma za mu ci gaba da sa muku idanu, kuma za mu baje dalilai domin tabbatar da naku wato laifin. To a nan kamar yadda muka faɗi, akwai mahanga ta gaskiya. Ita kullum akwai abin da za ka ga tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, ƙarfinta ya kai in ka ji labarin zarginka ya fi ƙarfafa. So kamar yadda muka sani akan Sani Khalifa ai mun faɗi wasu abubuwa wadda kuma daga ciki muka ce a yi masa adalci. Shi yanzu wannan gwamnati ta fitar da dalilai da hujjojin da ya sa ta kama shi. Ba kamar na Sani Khalifa ba, wadda mun san mun fito mun nuna goyon bayan mu akan abin da aka yi ma Sani Khalifa zalunci ne. Shi ma wannan za a iya kai gaɓar da za mu iya cewa zalunci ne. Me ya gaɓar shi ne ije shi a ƙi saurarar ƙararsa domin hukunta shi, zalunci ne. Kamar yadda Sani Khalifa aka ije shi aka ƙi saurararsa, wanda kuma mun san zalunci ne. ‘Ya'yansa da suka tabbatar da menene dalilin da ya sa aka kama shi suka ce an tura mashi naira miliyan 2. Abin da kuma aka alaƙanta abin da miliyan 2, wannan ya nuna ƙarya ce. Duk da mun sani a Zariyan ma an ce akwai wanda muka yi magana da shi ke ce mun a Zariyan ma ba mutum ɗaya aka kama ba. To duka da irin wayannan abin da nake so mutane su gane shi ne a kira gwamnati da ta yi bincike ta tabbatar da gaskiya kawai shi ne. Idan ɗan ɗariƙa aka kama, a kira gwamnati ta yi gaskiya kuma ta gaggauta bincike ta tabbatar da gaskiya. Idan ɗan Shi'a ne aka kama, a tabbatar da an yi kira ga gwamnati ta tabbatar da zance, ta tabbatar da gaskiya, ko ɗan wata aƙida ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma ba zai yiwu mutum ya zo ya rinƙa laƙume dukiyar al'umma kuma sannan a ce wai dan an zo ana bincike ka ce dan me ba, ba zai yiwu ba. Yanzu kamar na shi Sani Khalifa, ai mun faɗi a cikin bidiyoyinmu da yawa. Ba zai yiwu a ce mutum ya zo an kama shi ko kuma an riƙe shi ana zargin shi da juyin mulki ku ce kai a yi ba ko kuma ku ce a sake shi ba. A'a, a bincika dai in har kamar yadda duk wanda suka saurari bidiyo na na sha faɗi, a bincika in yana da laifi a hukunta shi gwargwadon laifinsa, bayan da za a ce a sake shi. Amma takaicinmu shine ya samu darajar ma a sami darajar a waiwayi abin a tabbatar da shi meye ma abin da ya yi ɗin ya gagara. Wannan kuma zalunci ne da tozarci da cin amana da kuma tauye haƙƙin ɗan adam wanda su kansu sun sani wannan shi ne. Kamar abin da ya faru da Zakzaky ne. An kama shi an kulle shi don wato tozarci, an ije shi na tsawon lokaci ba a je an tuhume shi an tabbatar da laifin ba in ma yana da laifi. Wanda ya kamata in yana laifi a tabbatar da an hukunta shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk da shi wancan ɓangare ne da ya shafi siyasa ta duniya. Siyasa ta duniya ta sa aka kama shi, wanda kamar yadda na sani wasu da yawa na san sun sani, mai magana da yawun Yariman Saudiyya da bakinsa ya ce abin da ya sa suka sa aka kama Zakzaky saboda yaɗuwar shi a Afirka. Wanda mun sani dama su abin da suka fi mai da hankali a kai kenan shine yaƙi da wanda suka saɓa da su a aƙida. Ba matsalar su addinin Musulunci ya zai iya ci gaba, ya za a samu zaman lafiya, addinin Musulunci a daina kallon shi a matsayin ɗan ta'adda. Addinin Musulunci sai kasance ma ta'addancin su kusan suke ba shi da baya, ai gaba suke ba shi ba baya ba. Duk abin da zai assasa ta'addanci shi suke yi. Tunda maganar da ya faɗi akan kama Zakzaky, kaga abin da yake nuni da cewa abin da ya faru a Zaria na kashe mutane duk da sa hannu su kenan. To kaga wannan abin dubawa ne, shine abin da suka fi mai da hankali a kai, shi yasa aka kama shi. To wannan shine dalilin da yasa Zakzaky ya samu daɗewa. Duk da mun san cewa already a al'adarmu na gwamnatance ma za su iya yin wannan saboda zalunci. To haka ne abin da nake so mutane su gane, duk malamin da aka kama kawai a ce a yi gaskiya, in ya yi laifi a hukunta shi. Wannan shine fa magana ta gaskiya. Ba wani ɗan ƙungiya ko wani ɗan ɗa'ifa da za a zo a ce an kama shi wai a ce ka a hukunta shi ko kuma a yi abin da ya dace a kansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, kuma malamanmu Allah Ubangiji ya ba su ikon gyara halayensu su dawo cikin hayyacinsu, domin su al'umma ne da ake kallon su a matsayin abin koyi.